فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana masu albarka, ina mana gaisuwa, gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Juma'a mai albarka, Jami'u Imam Malik, a cikin wannan anguwa na Kwaccan a garin Mubi, jihar Adamawa, a ƙasar Najeriya. Mun haɗu saboda ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan sura mai albarka, Suratu Maryam alaihi salam. A jiya, idan ba mance ba, mun tsaya kan aya ta 62, yau za mu tashi a kan aya ta 63 insha Allah ta'ala. Kafin haka akwai wasu tambayoyi waɗanda suka kwana a hannayenmu, insha Allah ta'ala za mu amsa su a insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai tambaya na farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da alkhairi." Yana tambaya akan sallan tarawihi, ya ce ya bi Imam sallan tarawihi har a kammala a yi witiri da shi, ko kuma ya yi sallan tarawihi ya bar witiri sai a ƙarshen dare ya tashi ya yi, wanne ya fi falala?
وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي الكريم. Hadisi ya tabbata cewa idan za ka bi limami, za ka bi shi ne complete. Man qama ma'al imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla. Wanda ya tsaya tare da limami daga farkon kiyamun layl har zuwa daga farkon tarawihi har zuwa ƙarshe, to shi za a rubuta masa kiyamu laila, lada yayi kiyamun layl. Amma idan mutum yayi sallah ne wasu kaso na sallah, kaga bai tsaya ba tare da limami ba har aka sallame tare da shi na ƙarshe. Saboda haka Jabir ɗan Abdullahi Ansari da manyan maluma na musulunci sun ba da fatawa da cewa lallai ya yi sallah tare da liman. In ya yi sallah tare da liman cikin dare, sai ji sha'awar yana so zai kara wasu raka'o'i na sallah, sai ya tashi ya kara waɗannan raka'o'i, amma ba tare da ya maimaita witiri ba. Saboda hadisi ne zo da cewa la witira fi laila, ba a yin witiri biyu a cikin dare. Wallahu ta'ala a'lamu bis-sawab.
Wannan bayan sallama ya ce Allah ya kara wa malam nisan kwana. Yana tambaya kan ya halatta musulmi ya yi wa kafiri sallama, ko kuma kafiri in ya yi wa musulmi sallama ya halatta ya amsa?
Wannan matsala ce da muka sha amsawa. Muhammad Nasir Dinul Albani ya tabbatar da cewa lallai babu wani dalili na nasi a musulunci da ya haramta kai wa kafiri sallama, ka ce masa assalamu alaikum, domin addu'a ne. A cikin Silsilatul Ahadisu Sahiha, in ban manta ba, a juzi'i na farko da juzi'i na 10, ya yi magana mai tsawon gaske akan wannan matsala ɗin. Yake cewa duk hadisai da suka zo cewa a ce assalamu alaikum ko assamu alaikum da sauransu, to wannan duka suna ma ishara ne a wani ɓangaren daban, ko kuma ma ya ce wasu hadisan ma ba su inganta ba. Saboda haka tabbas babu laifi idan arne ya yi maka sallama, za ka mayar mai da sallama, za ka ce masa wa alaikumussalam, ma'anarka kai ma amincin Allah ya tabbata gare ka. Kaga idan amincin Allah ya tabbata gare sa, kaga zai musulunta ya shiga aljanna. To wannan kamar addu'a ne. Idan har kuma wato a farkon sallama ne, in kuka haɗu a hanya, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabda'u ahlal kitabi bis salam, kar ku fara wa ahlul kitab, ma'ana kar ku fara daga musu sallama. Wannan shine abin da aka hana ku. Amma domin ya maka sallama kamar mai da sallama, wannan bai haramta ba.
Sanar kuma idan suna haɗe da musulmai da wadda ba musulmai ba a guri guda, ko kuwa kombo ne da baka san musulmai ne ko ba musulmai ba, sai ka ɗaga musu sallama, wannan babu abin da ya shafi musulunci da kuma babu laifi da ɗaya a musulunci. Wallahu ta'ala a'lamu bis-sawab.
Wannan bayan sallama yana tambaya, mutumin da aka yi don masa ya ciyar game da azumin da bai samu yayi ba, shin ya halatta ya ba wanda ba musulmi ba? Sannan ko zakat fitr ko kuma zakka da aka saba fitar dukiya, ya halatta ya ba wanda ba musulmi ba?
Zakka, to yadda musulman ba suke da yawa yanzu kuma ake hannun nan yake wannan tambayan, ai ka san kamar yana so ne kawai ya wasa bakinsa ne ko? To ya gama da musulman da suka rage ne gaba ɗaya. Kamata ya yi a ce ya dubi aulawiyat. Menene aulawiyat? Shine ga musulmi mabukaci, ga wadda ba musulmi ba shi ma mabukaci. To shi wannan musulmi za ka fara fifita shi saboda dukkaninsu.